Ai shi wannan da ake ta cece kuce a kansa ga baki ɗaya kallon mahaukaci nake mai, wallahi ban taɓa mai kallon mai hankali ba. Kuma gashi nan a sannu a sannu gaskiya tana yin halinta. Ni Murja ana mahaukaciya, ana mahaukaciya, ta yaya za in zo in wannan subutal kalam ɗin? Wai a haka fahimtar da mutane ake yi, amma ba lugatul da'amatul mawut. Komai ya zo bakin mutum faɗa yake saka tsabar miyar kuka ta gama cika mutum jiki, ba hankali a nan. Ai ni ne uzuri, ai ni ba zan yi raddi ba, ba zan yi ƙalubale ba, wallahi an samu matsala. Kuma maganan da nake so in faɗa ma kowa a nan wurin shine, idan ana ganin mutuncin ka, billahi lazi ka bari wannan damar ta kubuce, uban kowa ya juya maka baya, wallahi sai ka gane Allah da girma yake. Sai ka kwanta a cikin kwata tsabar tashin hankali, ka ce wallahi a katifa lambuwan ka kwanta, a katifar sabuwa amarya ka kwanta. In ana ganin mutuncin ka, yanzu gashi nan da tselen tselensa ta ko ina ake ciccinyewa. Wallahi rashin hankali ne. Mana kaga mana of mouth, lugatul kalam wa damsil basirati kalamatul kalami, billahi allazi la ilaha, bala'i ne in kana da wannan kasha, billahi allazi. Sannan kuma mutanenmu na arewar, kullum ta Allah dai za a zo ana ta faɗan gaskiya, ana ta faɗan gaskiya. Rabbana ya sa ku ji ku gane me ake nufi. Wallahi tallahi, idan ɓera da sata, daddawa da warinta. Daga lokacin da ɗan arewa mu ga baki ɗayanmu muka daina siyar da ƙuri'unmu, muka san mutuncin kanmu da sauransu, to daga daidai wannan lokacin za mu fara fuskantar su ido da ido, mu tunkare su akan al'amura da komai da koma waye a duniya. To amma a wannan ma fa da aka yi siyan mu fa aka yi, ta yaya ba za mu karɓi result ba? Na yi misalin nan a baya, na ce mutum ne faɗan kasuwa, na faɗa ya fi so 100. Ya za a yi na je na siyo atamfa, na je na saro ta 60,000, kuma bayan da wahalar da na sha da kuɗin mai da kuɗin kaza, a ce wai 60,000 zan siya, ba zan ci riba ba? Kun ga ai babu adalci. Ai duk wanda ya sai abu burin sa riba. To inda ba siya aka yi ba, dole a tausaya mana mu ma a jikanmu. Ga kuma 'ya'yan gidada da muke da su suna ta zuban mana da mutunci ko ina. Kana magana sai ai maganan adawa, ai maganan hasada. Uban wa zaka tsaya kana yi wa hasada bayan lokacin ya zo, au 30 au 40, yau tagabun, kowa tana jiran yawman la zilli illa zilluhu, ranar da ba wata harka ta zilla zilla a gurin Ubangiji. A dai yi magani, ya kamata a gyara hali. Kuma duk wanda bai ji kanmu ba, idan mun ji kansa ta gaya mai maganar da ta fito bakin mu, Allah ya tsina albarka. Kai ba dan darajar mahaifina ba, yau zagin da za a sata murkusha murkusha da inda na shiga ba ta na fita ba. Ruwa in yana gudu sha na wani bala'i ne ban gani a duniya ba. To hankali ne babu, kuma sa uzuri, wallahi ba shi da hankali. Sannan mu ma yan arewa mu san kishin kanmu, mu san masu ƙaunar mu. Wanda yake ƙaunar mu, duk lalacewar sa na duk lalace.